Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi hasashen cewa masu zuwa daga karkara ne kan gaba wajen mamaye da yawa daga cikin ƙananan sana'o'i a nan Kano.
Yaran da kaga suke tura kuraye suna sai da safa, kayayyakin wuta, wane ne wane ne, wasu yara ne da suka tauci.
Ko me yasa 'yan birni ke raina ƙananan sana'o'in?
Environment ɗin ne ya zama na cima zaune.
Kowane rufin asiri ƙaramar sana'ar ta yi wa waɗanda suka riƙe ta?
Yanzu alhamdulillah muna biya wa iyali buƙata da iyaye da wasu 'yan uwa ma muna yi duka abubuwan da ya samu.
Muna kuma tafa da ƙorafi kan yadda wasu daga cikin 'yan kasuwar Janguza suka yi dangane da yunkurin gine musu wajen titin da ke bakin kasuwar. Sai kuma fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Hudai ku dakace mu.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. A shafarar Country Yogurt a ji daɗi. Fura mai daɗi ga garɗi malam. A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Ingantacciya ga tsafta malam. A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Kai daɗi na furan nan ya zarta kwatance. A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Ka wa budurwar ka tsarawa gunzance. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Kai ma magidanci ka siya a taƙaice. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Tsofaffi na sha da samarin gaske. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya.
Ku hanzarta kawai ku nemo damammiyar farar Country Yogurt a dukkanin manya-manyan kantinan da ke faɗin Kanon da ko a kira 09077771879.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafi jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin ɗibbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da ƙwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da ta shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun tarayya mai zaman ta nan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda, ta rushe shugabancin hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC bisa dogaro da hujjojin da aka gabatar mata na rashin cancantar su, kasancewar su 'yan siyasa kuma suna ɗauke da katin jam'iyyar NNPP. Kotun ta kuma umarci jami'an tsaro da su ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomin da za a gudanar, tare da umartar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da kada ta bayar da kayan zaɓen. Tsohon ɗan majalisar wakilai da ya wakilci Ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, Faruk Lawan, ya fito daga gidan yarin Kuje bayan kammala zaman waƙafi na shekara 5. Faruk Lawan ya tsinci kansa gidan yarin Kuje ne bayan da kotun ta same shi da laifin nema da kuma karɓar cin hancin dala 500,000. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tabbatar da cewar tawagar 'yan wasanta 'yan ƙasa da shekaru 19 sun gamu da haɗari a yau Talata. Cikin wata sanarwa da sashin hulɗa da jama'a na ƙungiyar ya fitar, ya tabbatar da cewa 'yan wasa da dama, ciki har da direba ne suka samu raunuka sakamakon haɗarin, kuma an garzaya da su asibiti domin ba su agajin gaggawa. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda ƙasar Saudiya ta ƙara adadin kuɗin bashin da take bawa 'yan ƙasar idan za su yi aure, daga bakin jakada Ibrahim Bashir Waziri.
Za mu fara da ra'ayin Imran Musa Jahuni, inda yake cewa babu shakka za mu amsa, domin rayuwar nan gwara ma mutum ya auren ya san inda ya dosa. Shi ku Abdulrazak dan kula cewa yake Allah dai kyauta Baba Suda. A ra'ayin Maman Ihsan ita ko cewa take ikon Allah sai kallo, inda ranka ka sha kallo, Allah ya sa mu dace. Ita ko Aisha Rabiu Adam cewa take taɓi jan ban da wannan ƙasar. Shi ma Ado Kabiru cewa yake ni ma zan karɓa. A ra'ayin Nura Ibrahim Jangaru shi ko cewa yake amma sun kyauta wallahi. Shi ko Alhaji Abdulrashid BBC cewa yake kaji masu yi dan Allah. Baba Suda gaskiya banda ne, sako ne daga Halima Musa. Shi ko Sardaunar Ruwa cewa yake garin daɗi na nesa. Akila Aliyu Ruwa Kanwaka cewa yake wata miyar sai a makota. Ita kuma Maman Hanif cewa take wai garabasa. A ra'ayin Antin Beauty ita ko cewa take Baba Suda aure fa kace, inda ta kare da kallon sama. Shi ko Abdulaziz Siraji Sa'ad cewa yake ha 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 ai ba bashi ba, ko ya kai nawa ne sai mun karɓa mun yi. Ƙwarai kuwa Baba Suda, Allah ya sa su ba mu mu yi auren, ai za mu biya su bayan auren insha Allah. Sako ne daga Salisu M Umar. Shi ko Hussaini Sani Adam cewa yake ha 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 Baba Suda kenan, da gudu zan karɓa. Ita ko Ɗahira Yusuf Magangara wajen cewa take ai da gudu zan karɓa, da a Najeriya ne in dai ana baiwa mata ai shi bashi hanji ne yana cikin kowa, sai ta kyalkyale dariya. Bari mu karkare da saƙon Sani mai sola da Wanau inda yake cewa salam Baba Suda, in dai akwai me zai hana na karɓa.
Sannan ka da ƙoƙari Ibrahim. Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne kan yadda wasu daga cikin matasa 'yan birni ke da ɗabi'ar raina ƙaramar sana'a, inda wasu daga cikin su ba su da sana'ar yi, sai yamma ta yi su fesa wanka su fito bakin layi, suna muzurai suna kallon masu dawowa daga wajen sana'o'insu, wasu ma don rashin ta ido su dinka tambayar a ba su wani abu a wajen wanda baya raina sana'ar duk ƙanƙantarta. Gashi kuma idan mai ƙaramar sana'ar ya yi musu tayin irin sana'ar tasa, su ce ina Allah ya sauwaƙe ni wane in irin wannan sana'ar taka. A haka zai ta tafiya, rayuwa na ja, girma na zuwa, ba tartibin abin yi, sai hasashe da lissafin dokin rano, rayayye da matacce. Kan batun dai jakadun Suda Ibrahim Bashir Waziri da Halima Usman Abdullahi da Aisar Dahir Garko suka jiyo mana ɓangaren masu ƙananan sana'o'in, ko yaya suka fara sana'ar tasu kuma wanne irin rufin asiri ta yi musu.
Ina gudanar da sana'ar rake, da abin da ya ja hankali na ga wannan sana'ar saboda ina ganin kawai gwanda in nemi yancin kaina in ci gaba da kasuwanci. To wannan sana'ar na kai shekara 7 da fara ta.
Ni ina yin sana'a kayan ɗaki, gadaje, haɗe da irin tebura na ofis da kujeru da dai abubuwan da ya dangance shi haka. Akalla yanzu dai wannan sana'ar na fara yin ta kusan shekara 19 zuwa 20 da na fara yin wannan sana'ar. Ko da zan fara sana'ar ba wai wani ne ya kai ni gurin sana'ar ba. Ni na ga kyautar kawai na sha'awar abun sai na je na kai.
Sunana Aisha mai abinci. Na fara sana'a abinci na shinkafa da wake da taliya shekara 3 kamar haka ina siyarwa. To dai kamar da jarin 5,000 zan ce muku na fara.
Sai dai a hannu guda kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta miƙa 'yan mata tambayar cewa idan mai ƙaramar sana'a ya zo neman auren su za su yadda su aure shi.
Zan iya aurar namiji mai ƙaramar sana'a, amma kin san ƙaramar sana'ar kala kala ce. Akwai wacce za ta iya riƙe mutum haka, misali a ce jarin shi dai ba shi da yawa, in dai zai iya riƙe mu ya ci da mu ya sha da mu, alhamdulillah zan iya auren sa.
Me zai hana na iya auren masu ƙananan sana'a? Ba zai me abin ai a ƙaramar sana'a shi in dai yana son ki kina son shi kuma sannan kin gano zaki kwanciyar hankali da mutum, ba shikenan ba ku zauna lafiya kuma baka san inda arzikin mutum yake ba ko?
Zan iya mana in dai har mutumin ya kasance mutum na gari. Rashin yin sana'an shine muni, amma in dai mutum yana yi kuma mutum yana nema, yana tare da samu.
Jakadun Suda Firdausu Umar Gwammaja da Halima Yusuf Abdullahi da suka jiyo mana ta ɓangaren iyaye kan ko idan mai ƙaramar sana'ar ya zo neman auren 'ya'yansu, ya abin zai kasance.
Shi babban abu na aure, abu da ake fara nema shine sana'a wacce aka sani ingantacciya. Kowane irin sana'a ya mutum yake, za a iya bashi ya. Ina kan wani ra'ayi, sannan sai a nemi halinsa.
Gaskiya ba zan iya bashi ba, sabida dukkan abin da za ka fara shi, ka fara yi da abin da kake kallo a yanzu. Sabida ni dalilina shine ba zan iya bashi a yanzu ba tunda ban gano alama zai iya riƙe ta ba.
A'a wallahi ni ba zan iya bashi ba, saboda ba zan zo in aurar da ita kuma in dinga fama da wahalar kai mata abincin da za ta ci ba ma.
To amma kamar wane dalili ne yasa ba za ki iya bayarwa ba?
Saboda bashi da ƙarfin da zai riƙe ta. Shine dalili na. A'a, ba za ta ɗauke shi ba wallahi ko kaɗan. Ba zai yiwu ba.
Amma ko da jakadan Suda Nasir Khalid Abubakar da Hassan Ya'u da kuma Maimuna Lawan Ahmad suka tuntuɓi wakilin shugaban masu ƙananan sana'o'i da ke unguwar Sharaɗa mai suna Shu'aib Ibrahim, wanda aka fi sani da Alaramma, kan yadda suka riƙi ƙananan sana'o'in har ma take rufa musu asiri, cewa yayi.
Babban matsalar shine gaskiya mu arewa muna da ƙalubale da yawa, kamar yadda ka ce har mai awara ka gani, wannan ba abun mamaki ba ne. A yadda muke samun labari ko tarihi, kamar mutanenmu abokan zamanmu na kudu za su zo nan arewa, wata za ga kosai take, wata makamancin irin wannan sana'a, amma sai ga ɗanta yayi digiri na ɗaya, na biyu har na uku, kuma ita take ɗaukan nauyinsa da wannan sana'ar. Ka je saboda kana tare da mai kuɗi, yau an baka ₦100,000, baka san yadda zaka sarrafa ta ta zama wani abu ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wani ma ciya zai wannan 1,000 da aka bashi waya zai saya. To gobe gurin wa zaka je ya baka? Wannan karamar sana'ar da kake rana ita ce za ta zama sila na ka zama babban mutum a cikin al'umma.
To a zagayen da Suda ya yi ya gano cewa 'yan birni ne kan gaba wajen raina ƙananan sana'o'in, inda har aka gano cewa mafi yawan ƙananan sana'o'in ba 'yan birnin ba ne, daga karkara suke zuwa su kuma mamaye ta, idan ma da 'yan birnin a ciki sai dai tsalli-tsalli, kamar yadda jakada Abubakar Sabo ya zanta da wani shahararren mai sana'a sai da nama da ya zo daga ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke wajen ƙwaryar birnin Kano, kuma ya kafa sana'ar tasa har ya ɗaukaka, dan a cewarsa sana'ar tasa babu irin rufin asirin da bata yi masa ba.
Babu abin da za mu ci da Allah sai dai godiya, domin gaskiya a lokacin da muka fara sana'ar fawa, gaskiya kusan ma familin mu ba sa so, dangin mu ba sa so mai sana'ar fawa. Kowa yana hangenta a baibai, yau ga matakin da ta kai mu.
Sai dai ya ce har yanzu akwai masu tsangwamar yaransa kan yadda suka riƙi sana'ar ta fawa, duk da dai shi abin baya damunsa.
Mai gida, gaskiya ni wannan abin baya damina ko kaɗan, amma dai yana damun yarana, yana damun wasu abokanai na, sai dai in dinga ba su haƙuri. Amma ni duk abin da mutum ya ce min, ni na san cewar kawai lokaci ne yayi da zai faɗa haka, ko kuma daman ƙila ina zuciyarsa ya faɗa, amma baya damina ko kaɗan. Wani lokacin ma za ka kira wani ka ce ka zo ku yi, sai ya ce shi ina ba zai ba, sai bayan abin ya wuce sannan ya dawo, bacin ka ɗauko wani, sannan ya dawo ya ce shi yana son wannan gurbin da ka bashi, kuma bacin abin ya riga ya wuce. Sai ka ji nan ma sai a dawo da wasu maganganun marasa daɗi. In ina guri ina ƙoƙarin ina ba yara na haƙuri akan irin wannan maganganun, in ce musu su yi haƙuri, lokaci ne.
Don jin kowace ɗabi'a ce yake sawa matasan da ke ƙwaryar birni ke raina ƙaramar sana'ar, Jakada Nasir Khalid Abubakar ya yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan Adam, wanda kuma malami ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, wato Sa'ad Mahmud.
A nan arewacin Najeriya abin da yake janyo wannan environment din ne ya zama na cima zaune, fadanci da sauransu. Mutum baya son ya ga shi ya je ya nemi nasu, wannan sai ya kashe wa mutane da yawa zuciya. Waɗansu mutanenmu akwai dangantaka na ganin mutum yana da alaka da gidan wane, ba zai iya mai da kansa ƙasa ya ladabtar da kansa ya nemi na kansa, shi ma zai zama wane a ƙarshe ba. Ga kuma tasirin abokai masu kuɗi. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da suke janyo su sababa irin wannan abu.
Malam Mukutar Ya'u mai alluna shine shugaban makarantar Darul Qur'an Al-Muktariya Gaida, ya yi mana ƙarin haske a mahangar addinin Musulunci.
Maganar sana'a a musulunci, kowace sana'a ce matuƙar ta halalci, ba babba ba ƙarama, ba wata sana'a da take kawo kuɗi, ba kuma wata sana'a wacce ba ta kawo kuɗi. Abinda nake nufi, ita sana'ar ba ita ce mai kawo kuɗin ba, Allah ne mai bayarwa. Don haka ba a kallon ita sana'a ce ai sai sana'a kaza.
Ita ce take ba da kuɗi, ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya taɓa zuwa gurinsa yana roƙo. Sai Annabi ya ce masa, kana da wani abu a gidanka? Ya ce eh, ina da shimfiɗa da muke kwanciya a kanta. Ya ce waye zai sai wannan abun guda biyu? Annabi ya tallata mai su, aka samu wanda zai saya, kuɗin ya raba su biyu. Annabi da kansa ya haɗa masa gatari ya ce tafi ka je ka yo ice ka sayar. Na haka mu yi ƙoƙari mu riƙe sana'a. In dai sana'an nan ta halalta, to mutum ya yi ƙoƙari ya dinga yi.
Da fatan matasan za su riƙi sana'o'in ko don tsira da mutunci da kuma rufawa kai asiri. Kuma wannan batun shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana. Za kuma ku iya turo mana da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, inda muka wallafa batun, kuma har ma Baba Gaza ya leƙa ya tsakuro mana wasu daga ciki.
Musa Rafin Kuka, da ra'ayinka za mu fara, kace ƙwarai da gaske 'yan birni sun koma mining a yayin da 'yan ƙauye ke cikin birnin suna kashe albarkatun birni. Duk da Alkasim Isaac Juku ya masa raddi iya raddi, amma dai Safiyanu Mustapha dan mutan ya ce Baba Suda, ai yanzu mutanen ƙauyen wai yaro in dai yayi karatun jami'a sai ya ɗau girman kai ya ɗora wa kansa, hatta zuwa gonar tsohon sama sai yayi girman kai a ciki. Daga nan fa Safiyanu Mustapha abin ya ɗore masa kai. Ruki Lirki, duk da dai ita matashiya ce ba matashi ba, ta ce sosai ma Baba Suda, Allah ya sa mu dace. Yayin da Abba Jason inda ba yake cewa batun nan haka yake, saboda wasu daga cikin 'yan birni akwai girman kai da ɗagawa ga kuma raina sana'a, ya kamata dai a farka. Imran Mustapha Jahun ya ce gaskiya ne wannan batu, saboda 'yan birni an bar su da girman kansu da zaman kawai sai burin tsiya, gashi ba a san karamar sana'a sai babba, ita kuma babbar sana'ar ta ki ta zo. Ismail Tasiu Ahmad Otoro ya ce tabbas wannan magana ta kama su da haka take, 'yan ƙauye sun fi alkinta sana'a duk kankantar ta, ba sa raina ta, ba kamar 'yan birni ba da suke son sana'a da za su samu kuɗi sharp sharp. To haka ne Ismaila Tasiu Ahmad. Musbawa Wake Tamburawa ya ce wannan maganar haka take, domin 'yan birni sun fi son sana'a da za su yi kuɗi sharp sharp ba tare da sun sha wahala ba. Allah dai ya kawo mana babban rabo. Yayin da Halifa Umar MK ya ce lamarin ƙasar ne sai addu'a, yanzu 'yan birnin ma sun janye girman kan, sun ma rungumi kowace kalar sana'a. Yayin da Umar Muhammad ta ce zancen gaskiya matasanmu na birni akwai girman kai da raina sana'a, yawanci za ga ko a birni masu ƙananan sana'o'i 'yan ƙauye ne suke zuwa. Yayin da Sha'ibu ta taukure yake cewa tabbas wannan haka yake, 'yan ƙauye za su iya yin ƙaramar sana'a, amma waɗanda aka samu a gari sai dai kunkuni. Fatima Alkasim Abubakar ta ce ƙwarai, domin duk wata ƙaramar sana'a tana ƙauye, shi kwaɗan birni raina ɗan ribar da yake yi, shi yasa kullum ɗan birni yake fama da 'yar murya da kuma talauci. Allah dai ya sa mu dace. Mina M Sheka ta ce Baba Suda, a da kenan, yanzu ai wannan rayuwa wa zai tsaya girman kai, kai dai Allah sa mu dace. To mu karkare da ra'ayin Nazifi FKD Kumbo Tsamana da yake cewa wannan zance ne kawai, ai rayuwa ta sauya ta yadda duk yadda aka dama haka za a sha, kai dai Allah sa mu dace su da. Yau na so in karanto ra'ayin Awal mai shayi na Ikar da Magaji mai walda da kuma Mu'awiya Sa'ad Ibrahim, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ki alin manzo.
Sannu da ƙoƙari mai dala. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Matasa maza da mata a yi ƙoƙari.
Dama masu iya magana sun ce mai kamar zuwa shi akan aika. Ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Dawakin Tofa a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kano na shekara ta 2024, Alhaji Anas Dan Maliki, tare da mataimakinsa ƙosashe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ta Madugun Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf suna godiya da bangajiya ga mutanen mazaɓin Tumfafi da Jalli da Ganduje da Tattarawa da Gargari da kuma Kwa, bisa fitowa da kuka yi da nuna ƙauna da goyon baya yayin gangamin yaƙin neman zaɓen da aka gudanar. Saboda haka a ranar Laraba 23 ga watan Oktoba, mutanen mazaɓin Marke da Dawaki Gabas da Dawaki Yamma da Ɗan Guguwa da kuma da Wanau, ku fito cikin tsari da ƙaunan nan taku domin tarbar ɗan takararku abin alfaharinku Alhaji Anas Ɗan Maliki tare da mataimakinsa ƙosashe. Wannan saƙon haɗin gwiwa ne daga kamfanonin Saidaliya da Twin Surgical.
Dawakin Tofa a bar wa gamje namijin maza. Dan Maliki, mun yarda kai ciyaman, ba mu cutu ba.
Gaskiya Amina tana buƙatar abinci mai gina jiki.
Wallahi duk abin da aka bata bata karɓa. Gashi kuma babu isasshen ruwan mama. Ban san me zan sha wanda ruwan maman zai tsatsafo ba.
Amina tana buƙatar Baby Mix ta kamfanin Zaifa. Ana ba wa yara daga zarar sun kai wata 6. Baby Mix na kamfanin Zaifa yana sa yara kuzari. Sannan kuma zai buɗa musu ciki ya sa su cin abinci sosai.
Sannan ki ga yaro yayi ƙiba, yaro yayi bulbul. Well Mix kuma naku ne na manya, wato masu shayarwa. Kin ga yadda kika rame ɗin nan, idan har kika yi amfani da shi zai sa ki yi bulbul, sannan kuma za ki samu wadataccen ruwan mama.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka ya shimfiɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakurkundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa, suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan tazuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo, kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo. Ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Barkanmu da dawowa. A can kuwa kasuwar Janguza da ke karamar hukumar Tofa, wasu daga cikin 'yan kasuwar ne suka koka tare da roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya kawo musu ɗauki akan wani wakaci waƙa tashi da ake ƙoƙarin yi musu a kasuwar ta hanyar gina musu rumfuna a gefen titin kasuwar.
Muna neman alfarma ya mana ahuwa ya ban mana wajen nan.
Kun kai ku nawa kace?
Mu mun kai mu kamar 200 da wani abu. Wannan al'amari da muna ji wai wai hega ta taso. An ce duk wajejen mu an kafa roduka da menene da menene an fita. Saboda haka muna neman alfarma, kuma mun tambaya mun tambaya mun san mun rasa wanne ya ce. Saboda haka muna neman alfarma dan Allah, idan hi ne ya sa a yanka wajen, dan Allah dan annabi mana ahuwa ya ban mana mu dinga cin abinci. Mu mutanen ƙauye ne, saboda ba mu da kuɗin da za mu siyi wajen nan mu.
Za a tayi mutane kuma titin ma wanda duk isa zai samu matsala wajen titin, dan titin ba za a fasa ba, za a yi an fara ma. In gwamna bai sani ba, ya sani, ya kamata ya san halin da ake ci yanzu. Akalla za a samu mutum sama da 5,000. An yanka din ya fi ƙarfin mutane su malaka, duk talaka ne kana masu cin abinci. Ba gurin za su koma.
Masu sana'a a kasuwa da take bakin titi Janguza, yan ta wajen shagunan da suke a bakin titi, kuma an ce wai gwamna shi ya ba da umarni. Wannan kuma shine ba mu tabbatar ba, domin dai mun san gwamna mai adalci ne, amma mun san adalcin gwamna dai da wuya a ce shine ya fitar da irin wannan.
To insha Allah za mu ci gaba da bibiyar batun, musamman ɓangaren da aka yi koken a kansu. Sai kuma jakada Abubakar Sabo da zai ƙara dawowa ta cikin fannin nan namu na halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan mako zai duba ne kan yadda mahaifiya za ta dinga kula da dadashinta don gudun samun matsala ga abin da take ɗauke da shi, tare da ƙwararren masani akan abin da ya shafi lafiyar baki wanda ke aiki a babban asibitin Dawakin Kudu da ke nan jihar Kano, Muhammad Tijjani Sale, wanda aka fi sani da Anwar.
Yadda ita uwa za ta kula da dadashinta ya kumbura ɗin nan saboda samun guje ma waccan matsala ɗin. Na farko, akwai shaida da yake bayarwa na wannan kumburi ɗin. Idan ya kumburin, za a ga yayi ja. Wani ma yakan yi bleeding na jini. Idan ma bai yi bleeding ba, yakan dinga sa ciwo, ma'ana kwararar jini daga wurin da yake da kumburin. Idan ma ba wannan, za a ji cewa bakin baya daɗi wajen tauna abu, sai a ji ba abin da ake son a tauna. Sannan gargaɗi ga mataye masu zama haka, dole bakin nan yana da buƙatar cewa a dinga kuskure shi zuwa lokaci lokaci, dole dai cewa sukan yi shiru. Wani lokacin mace mai ciki ta yi shiru ya fi mata ta dinga yin magana na wasu yanayin. To wannan shirin da take yi, bakin nan a kulle yake. Ko yaya ɗan abu yake na altin abinci a baki, idan ya kai wannan awannin zai iya canja yanayin yawun bakinta, kuma wanda za ta haɗiya ne. To da idan ta haɗiye shi ɗin nan fa, yana da akwai contribution da zai ba wa lafiyar yaron nan da yake a cikinta. Saboda haka yana da kyau a dinga yawan kuskure baki duk sanda aka motsa, maimakon a dinga zubar da yawu sai a dinga kuskure baki.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da ci gaban fannin. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari dattijo. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Abubakar Sabo ne ya sanya min idanu. Nasir Khalid Abubakar ya tace kuma ya sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.